Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda ya murmushi ya ce amin sai da safe suka rabu ba tare da an ƙara tado maganar mota ba. Ta yi masa murmushi ta fita ta shiga gida sai da ya ga ta shige sannan ya tada ya koma gida. Yana jin wasai duk damuwar shi ta tafi, yana komawa ya kwanta bacci. Tun asuba motocin 'yan Nijar suka ɗauki hanyar Najeriya kusan mota uku saboda ba jirgi, yayin da kuma 'yan ɗaurin aure suke shirin bin jirgi saboda gobe ɗaurin auren safe ne. Daga cikin masu tafiya ɗaurin auren har da Daddy na Fasilat, kuma cikin 'yan uwan shi za su yi wakilci. Aisha cikin farin ciki take tana ɗaki, mutane kuwa na ta kai kawo gidan Momi don hidimar yau da ta gobe. Tun da safe Fasila ta kira Fahad ɗinta ta yi masa good morning, yau ba zai fita aiki ba saboda hidima suke yi. Ɓangaren gidan Hajiyar Khalil shi ma hidima ake ta yi da gidan su Jamila. Shi ko Tamakul yau da misalin ƙarfe 11 na safe ya koma ƙofar gidan su Mansura. Ta fito dolenta ta tsaye kanta a ƙasa. Tamakul na ta fara'a ya ce, Hajiya Mansura, kar ki damu da zuwa na, ƙauna ce ta jawo hakan. Ni dai ina roƙonki ki taimaka ki bani ko da ƙanƙanin wuri ne a zuciyarki. Ta ɗago ta kalle shi, ya ƙure ta da ido, ta yi saurin mai da kai ƙasa ta ce, Alhaji, ni ban dace da kai ba. Ya yi murmushi ya ce, ai ko Mansura ni da ke mun dace. Ta ce, ni fa ba fara ba ce, baƙa ce. Ya kalle ta ya yi murmushi ya ce, to menene? Ta ce, kuma bleaching nake yi. Maganar ta ba shi dariya. Ya yi dariya ya ce, Hajiya Mansura, me ya kawo magana? Ta ce, saboda ka sani ni ba fara ba ce ba. Ya kalle ta, kallon koda tana bleaching tana da haskenta. Ya ce, ai ni ke nake so Mansura, ba farinki ba. Ta yi shiru, ya ce, ki taimaka. Ta ce, sai na yi tunani. Ya ce, a ganina na baki isasshen time na tunani. Ta ce, ka bani lokaci yanzun ma. Ya ce, to shi kenan Hajiya Mansura, Allah ya kai mu lokacin, ni dai ba zan haƙura ba, zan ta zuwa har Allah ya sa na dace. A ran da ta ce, cap, ba rana. Ta ce, sai an jima, za ta wuce ya ce, zo Hajiya Mansura, ta dawo ta tsaya. Ya fiddo bandar ɗin wanki ya ce, ki tsaya ki sayi kayan make-up. Ta kalli kuɗin ta girgiza kai ta ce, na gode. Ya ce, don Allah ki amsa. Ta girgiza kai ta ce, na gode fa, ta shige gida. Da ya sami yaro zai wuce, Alhaji ya miƙa mai kuɗi ya ce ya kai mata, ya shiga mota ya yi tafiyar shi. Yaron na shiga mama ta amshi kuɗin tana ta murna ta ce, Allahu Akbar. Mansura kin yi goshi, wannan abin arziki haka? Ita ko Mansura tana can ta ƙunƙume a ɗaki tana tunanin mafita. Dan da duk alamu a sannu zai siye iyayen nata, ita kuma ba ta son shi. Da rana 'yan Nijar suka iso, Momi murna, Aisha murna. Suka tarbe su aka kawo musu kayan maƙulashe. Suka gama ci suka tafi wa Aisha jeren kayanta da aka siya a nan Najeriya. Suna zuwa suka ga ƙaton gida ne mai kyau sosai. Dama ba su hau sama ba saboda sun san Aishar ba ta da lafiya, ƙasa ne ya kamace ta. Amma wasu sai da suka leƙa gulma suka samu royal chairs da bed na Fasilat suka yi ta kallo ta glass suna kushe kayan. A haka suka yi jere wa Aisha kaya masu kyau, ita ma royal ne haɗaɗɗu, suka koma gidan Momi. Aka ci gaba da hidima. Fahad suna busy hidima da su Sabir da sauran friend ɗin shi. Yau ɗaurin auren Nijar. Yau ɗaurin auren Nijar. Tuni sun tafi, shi ma Khalil da Jamila suna busy domin yau su ma suna da dinner wanda ba da son ran Umma za a yi ba. Har Magrib sannan suka fara shirin dinner. Mai make-up specialist Fasilat ta kira ta yi mata 100K kwalliyar tana ta sakin murmushi. Ta saka long gown ɗinta dark purple da white head yana ta walƙiya. Ta sa white sarƙa da ‘yan kunne da white purse and shoes. Sosai ta haɗu kamar ba ita ba, friend ɗinta ma. Duk da yake wayayyu ne sun ci gayu sosai ankon blue net fitted gown da white head. Ɓangaren amarya Aisha ma ta sha make-up, Mommy ta biya mai kwalliyar 150K. Ta yi wa amarya, ta yi wa su Mommy da sister ɗin Aisha biyu.
Aisha na ta ɗan yin murmushi, ta saka white gown da white head da ɗan net a bayan shi, ta ɗauki green and red flower sak, ta fito kamar Turawa. In za su yi aure aka yi ta ɗaukar picture. 7 da wani abu suka fito. Ango Fahad ya saka yadi black da babbar riga ta sha golden aiki, hula baƙa. Aka sa Aisha a motar shi yana ta kallon ta ya ɗan yi murmushi, ta yi wani mugun kyau kamar aljana. Wasu sun yi hall ɗin dinner, su kuwa gidan su Fasilat suka nufa. Already wasu motocin friend na ango sun riga su isowa. Friend suka kawo Fasilat bakin motar. Tana shigowa suka haɗa ido da Aisha, ta gimtse fuska, ita ma Aisha ta gimtse tata ta kau da kai. Shi ko yana ta kallonta sosai, ta yi masa kyau, kamar ya kama hannunta. Ta shigo aka kulle ƙofar, suka saka shi a tsakiya, motar ta yi tsit su kaɗai. Sai direba gaba yana driving. Da Aisha da Fasilat kowa ya shaƙa kishi a zuciya, musamman Fasilat da bata taɓa ganin Aisha ba sai yau. Tsaki kawai take yi, wai ashe ma 'yar yarinya ce, sosai za ta yi sharing miji da ita. Ita ma Aisha na magana da heart ɗinta tana cewa jibar ta ƙatuwa da ita, amma a haka yake son ta. Ta ja tsaki, shi ko yana tsakiya ya rasa me zai ce. Abokin shi da ke driving dariya ce ke cin shi. Ya kunna waƙa ya ci gaba da tafiya. Suna isa kowacce friend ɗinta da ‘yan uwa suka taho su uku. Suna gaba, su kuma a baya suka shiga hall ɗin da ke maƙil da jama'a, daga ciki har da mommy da friend ɗinta. Sai ɗaukar picture ake yi, suka je suka zauna yana tsakiya. Duk cikinsu Fasilat ce mai fara'ar, ita ma duk ganin Aisha ya ɓata mata rai. Amma duk da haka tana ɗan murmusawa abinta. Aka buɗe taro da addu'a aka fara abin da ya tara mutane. Abinci da lemuka na ta kai kawo. Aka kira ƙawar Aisha ta zo ta ba da tarihinta, Zainab da ta zo da Sabir, ita ta ba da na Fasilat, sannan aka kira amarensu. Suka cashe dukkan suka yi tsaye, kowa ya fito yana musu liƙi a wurin. A gurin liƙi abin ya zama gasa tsakanin friend da ‘yan uwan Aisha. Momi ko duk Aisha ta yi wa liƙi, sai ɗaya-ɗaya ta yi wa Fahad da Fasilat. Har kiɗan ya tsaya suka koma suka zauna. Aka kira uwar ango da friend ɗinta, su Momi an sha head milk color da orange ɗin lace mai shegen tsada, suka fito suka ɗan rausaya tana ta farin ciki. Aka kira friend na ango da amarya, sannan aka kira amaren yanka kek. Suka zo suka tsaya bakin kek, MC na faɗin yadda za a yi Fahad ya ɗora. Yadda za a yi Fahad ya ɗora hannu, Fasila ta ɗora, Aisha ta ɗora. Kan nata suka yanka. Suka yanka aka ɗau tafi da waƙar Love mai sanyi tana ta playing. Fahad ya ciro ya kai bakin Fasila ta buɗe. Ta ɗan ɗiba tana murmushi. Ran Aisha a ɗan ɓace, Momi ma tana jin haushin fara bawa Fasilat. Ya ɗiba ya kai bakin Aisha ta buɗe ta ɗan ɗiba, sannan Fasila ta bashi, Aisha ma ta bashi. Ana ta tafi suka koma suka zauna, aka fara shigo da masu rawa. Suna yi ana kallo har dai ƙarfe 10. Sannan aka gama, Mummy ta kama hannun Aisha ta fita da ita. Fasilat ta kalli Mommy ta ɗauke ido tana jin haushinta sosai. Mota ɗaya suka shiga da Fahad za su koma gida. Suna cikin tafiya ta ji ya ce, "Queen, thank you," ƙasa-ƙasa. Ta kalle shi ta yi murmushi ta yi shiru. Ya mata murmushi shi ma har suka isa. Suna isa friend ɗinta suka buɗe mata suka nufi cikin gida. Fahad ya bi ta da kallo, abokin shi na driving yana dariya ya ce, "Allah sai ka dage waɗannan matan da ka tara." Fahad ya mishi banza. Abokin shi Hafiz na driving ya ce, "Sai ka kula da kanka sosai in kana so mu baka sirrin." Fahad ya murmushi ya ce, "Ba na buƙata." Wurin friend ɗin shi ya koma suka yi ta labari ana ta dariya, sai 12 saura wasu friend ɗin shi suka tafi su kwana a part ɗin shi, wasu kuma suka kama hotel. Yau ɗaurin auren Nijar, tuni suka isa aka tarbe su hannu biyu. Da daren nan Fasilat, Aisha, Fahad ba wanda ya yi bacci. Duk kishi ya hana su, kowacce tana tunanin kwalliyar 'yar uwarta. Da gani dai duk kishin tsiya ne da su. Shi kuwa tunanin nauyin da zai rataya a kan shi ne ya hana shi bacci, yana ta roƙon Allah ya ba shi ikon adalci a tsakani. Tun da safe ake ta shiri, tun kan 8 Aisha har ta yi wanka ta yi dress na material milk da black. Ba ita ba har 'yan bikin duk sun ci gayu. Su Momi ma ana ta hidima. A can a nan, gidan su Fasilat ma hidima kawai suke yi ana ta kai kawo. Ƙarfe 11 dot aka ɗaura auren Fahad Dawud da Aisha Yusuf.
A kan sadaki 2 millions, ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane, attajirai, sarakuna har ma da gwamnoni da ministoci. Ana ɗaura wasu friend nashi suka fara kira suna ango ango. Ba ɓata lokaci kuma suka hawo hanyar Najeriya. Aisha na jin an ɗaura daɗi ya mamaye ta, shi kenan. Ta zama matar Fahad. Har farin cikinta ya ƙi ɓoyuwa, ƙarfe 2 aka ɗaura auren Khalil da Jamila. A kan sadaki 100,000, shi ma ɗaurin auren ya samu halartar ɗimbin mutane. Tun ƙarfe 2 su Fahad suka yi ƙofar gidan kawu da aka ƙawata da rumfuna da shimfiɗu. Yana cike da mutane yana ta ɗan murmusawa. Ya sha farar shadda da babbar riga. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren shi da Fasilat a kan sadaki miliyan 1. Jin an ɗaura ya ƙara faɗaɗa fuskar shi, aka yi ta masa murna ana picture. Aka yi dai reception sannan kowa ya tafi. Fasilat na jin an ɗaura ta yi ta murna ita ma, Jamila ma ita da Khalil murna ba a magana. Tana gidan 'yan uwan mamansa, a can suke setting. Mimi ta ba ta wasu ƙwayoyi duk ta haɗiye. Suka ci gaba da shirin evening party da za su yi. Gidan su Fasilat da maraice Malama Hassana ɗan Larabawa aka kira ta zo ta yi wa'azi mai shiga rai da sanyaya gaɓoɓi. Gidan su Momi kuwa wani walima ta haɗa wa friend ɗinta, aka ci aka sha, DJ ya kunna. Suka ci gaba da casu a can Nijar ma dangin Aisha tasu kawai suke yi irin nasu. Bayan an gama wa'azi abokan Fasilat suka fara nasu wa'azin. Wata ta ce, kin ga wallahi kar ki sake ki ba ta fuska ko kaɗan. Ki ɗaure mata kar ta samu ko fuskar yi miki magana, kuma wallahi waccan 'yar tsugudidin da kika gani sai ta fi ki iya kissa. Sai kin tashi tsaye kin ga da gaske. Sai kin tashi daga tsaye kin yi da gaske sannan za ki kai labari. Ki dage da kula da jikinki, abinci mai daɗi, tsafta, biyayya ma mahaifan shi da 'yan uwan shi. Rabi'a ta saurin katse ta, ke yi shiru, wannan uwar ta har wata biyayya za a yi mata. Ba ki ga yadda take nan nan da amaryar ba. Fasila ta yi dariya, faɗa mata dai bestie. Ai ni wallahi sai da na kalle ta kawai. Amma ba wata biyayya. Ni ko shiga harkar ta ma ba zan ba tunda ƙiyayyarta a fili take. Ita kuma waccan shegiyar aljana zan yi maganinta. Sai na ta gayyar rayuwarta. Yadda fitowa ma falon gidan sai ya gagare ta. Suka kwashe da dariya suka tafa, ta ce Allah ko ke kin ga yadda take jefa mu wani kallo kamar mai kama da gyatumarta ta can. Suka ƙara kwashewa da dariya, wata ta ce Fasilat yau sai gidan miji, yau za a angwance, to ni dai ga gudunmawata. Ready made, a sha a shiga aiki, ki sha yanzu kafin time, kin jiƙe shakaf. Fasilat na murna ta ce yauwa 'yar gari ba ni ki ga ni ko da ba komai ai ana shakaf ɗin, an haƙura fa an yi da wuri. Ai da ba haka ba. Ta gaba kai a wani ƙaramin abu. Tana sha wata friend ɗinta na can baya ta ce aure mu ai ba yanzu ba sai mun ƙara shaƙatawa. Duk suka kalle ta suka yi dariya suka ce Allah ya shirya ki. Tana taurar cingam ta ce amin, aure yanzu ina dalili. Fasila ta shiga wanka ta fito ta yi sallah aka tsaya tsara mata wata make-up ɗin. Aisha ta sake wanka ta sa material lace riga da skirt sun mata daidai red color da white cikin shi aka yi mata make-up. Suka fara mata nasiha, Aisha, zaman aure duk haƙuri ne, ki yi haƙuri da rayuwar da za ki yi yanzu. Ki riƙe momi sosai. Duk wani matsala ki faɗa mata, insha Allah za ta yi miki maganinta. Ki kula da mijinki sosai, ki kula da gyara jikinki da tsafta, ki kuma kawar da kai daga kishiyarki. Kin ga dai ta girme ki ba tsararki ba ce, kar ki yarda ku riƙa yin kishin faɗa, a'a ki rinƙa yi abu cikin kissa da wayo. Yadda wani time shi kanshi ko da an yi a gaban shi ba zai gane ba. Kar ki sake ki biye mata Aisha don ta fi ƙarfinki. Ki riƙe ibada da addu'o'i, ki sani addu'a ita ce makamin duk dabararki ba ita ba ce duk buƙatarki. Kafin ki faɗa wa kowa ki faɗa wa Allah, shi ne zai biya miki. Ki daina yadda kina ganin abin da zai ɓata miki rai. Kin san ba ki da lafiya, ki kula da addu'a, kuma idan kina neman shawara in ba za ki iya faɗa wa momi ba ki kira cikin mu ki nemi shawara duk abin da ya shige miki duhu. Aisha ta ɗaga kai idanunta cike da hawaye suka yafa mata white veil suka kai wa momi ita. Momi ta ɗaura da nata akan ta bi mijinta ta yi masa duk abin da zai sa shi farin ciki in dai ba saɓawa shari'a ba ne. Sannan aka ɗauke ta aka kai ta gidan Fahad, a can suka yi isha'i. Bayan isha'i aka ɗauki Fasilat bayan ta sha nata nasihohin aka kai ta.
Ɓangaren Jamila ma ta sha nasiha da faɗa wurin Umma. Dole ta riƙa kuka sosai. Duk da Umma ba ta jin daɗinta, amma ɗa da uwa sai dai ta kukan rabuwa da ita aka ɗauke ta aka kai wa Khalil ita cikin tangamemen gidanta. Bayan an kai su Fasilat ƙarfe 9 kowa ya watse. Su Fahad ne zaune a cikin harabar gidansu. Sabir da abokan shi suka ce, "Ango, mu je mu raka ka ka shige ko?" Ya ce, "Na huta da ku, ni kaɗai zan shige." Wayar shi da ta ƙara ya sa shi tashi ya koma gefe ganin Fasilat ce. Ta gaji da jira ta ce, "Kana ina?" Dan duk jinta take somehow. Ya ce, "Ga nan zuwa heartbeat." Ta yi murmushi ta ce, "Sai ka dawo." Ya kashe kiran yana murmushi su kuwa abokanansa. Yana tashi Hafiz ya kalli Sabir ya fiddo Powerman ya ce, "Ina son na bashi gudunmawa ya sha. Ina tsoron kuma ya gwale ni, ka san mutumin naka." Sabir ya ce, "Alkur'an ba zai sha ba." Ya kalli kwaf ɗin kunun aya da Fahad ya zuba yana sha ya tashi. Ya ce, "Hafiz, zuba mishi a nan." Hafiz ya ɓalli tu ya jefa ya girgiza ya ajiye. Fahad na dawowa ko zaunawa bai ba, ya duka ya ɗauki kwaf ɗin. Ya ƙarasa shanyewa don yunwa yake ji ko abincin kirki bai ci ba. Ya ajiye kwaf ɗin ya kalle suna ta kallon shi suna dariya ya ce, "Ku dai kuka sani, sai da safe." Suka ce, "Sai da safe," suna dariyar shaƙiyanci. Fahad na fita ya nufi gidan Momi har bedroom. Yana ƙasa tana zaune saman bed cikin jan hankali da nasiha ta ce, "Ɗana, kullum ina cikin yabonka, kullum ina gode wa Allah da ya bani kai. Ina alfahari da kai, don Allah kar ka bani kunya, ka yi iya ƙoƙarinka ka riƙe amanar da Allah ya baka. Matanka suna da haƙƙi a kanka, kula da haƙƙoƙinsu, ka yi musu adalci, kada ka fifita wata akan wata, domin ka samu rabauta. Na sani ba ɗaya suke ba, amma ka daure ka ƙoƙarta." Kan shi duƙe yana jin ta duk jin shi yake yana samun erection ya rasa me yasa. Ta ce, "Son, na baka amanar Aisha, ka kula min da ita sosai. Ka guji ɓacin ranta, ka riƙa yawan duba ta saboda lalurarta. Kuma insha Allahu tun da yanzu an yi biki, hankali ya kwanta, zan fara neman magani." Ya ce, "Insha Allahu Mommy, na gode sosai." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." Ya ce, "Amin." Ta yi zaune, ta ce, "Tashi ka je, dare na yi." Ya tashi a kunyace yana jin kunyar kanshi saboda yanayin shi. Duk da yadda yake ji sai da ya tsaya ya siyi kaji da drinks wa amaren shi sannan ya nufi gidan nashi yana ta ɗorawa desire da yake ji alamar tambaya. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.